Makusantan iyalan da 'yan bindigar suka ɗauke a jihar ta Katsina sun ce lamarin ya faru ne a cikin dare a ranar Talata, inda 'yan bindigar suka zo akan ababen hawa sannan suka bazu a cikin unguwar kafin daga bisani su shiga gidan su tafi da su. Ali Ibrahim Turare siriki ne ga matashin da 'yan bindigar suka ɗauka, ya kuma yi ƙarin bayani.
Sun ajiye mota abin hawan su can nesa da gidan, ka zo suka tako kada suka baza mutanen su dudduba masa abubuwan da ke faruwa cikin unguwai. Bayan sun fito da su dan cikin kewaye ma mijin nata ya kulle ta, amma aka bankare kewayen aka fito ta. Saboda akwai yan bijilanci da ke gurin, akwai ɗaya daga cikin su, dama mutum ɗaya ne aka bari wurin. Da ya ga an fito da su, ya san da akwai mutanen su cikin lungunan sassaƙe ba. Da ya biyo shi ne Allah ya sanadin mutuwar shi ma wurin kai agaji da ya je.
To kamar suwa kuke zargi da ɗauke shi?
Mu dai wannan al'amari shine na biyu kan wannan gaskiya. Mutane ne kana zanne da su baka san su ake tare da kai ba suke bibiyar ka, ko ba gaskiya ba. Shekara 4 zuwa 5 ta wuce akwai kanina da aka ɗauka, mun samu irin wannan matsalar gaskiya. Yan bindiga ne, saboda shi kanan mijin ai yana cikin gidan. Dukkan su da AK-47 aka ce sun shigo.
Kun yi yunƙurin tuntuɓar jami'an tsaro don jin ɓangaren su kowane hali ake ciki?
Eh, ba mu hakan ba gaskiya, mu dai muna kan hakan, amma ni abin da ya ɗan rage min ma, saboda ganin shi shugaban 'yan sanda ya yi ƙoƙari ya je ya duba al'amarin nan, ya ga yadda abin nan ya faru, kaga shi kan shi wata gudunmuwa ce ta musamman da nuna damuwa bisa abin da ya faru.
Dr. Nasiru Ma'azu shine kwamishinan tsaro a jihar ta Katsina, ya tabbatar da faruwar lamarin, amma ya ce suna ci gaba da bincike.
Gaskiya ne an je an ɗauki mace da miji da kuma ɗansu a cikin garin Katsina. Amma ina son a sani cewa shi kidnapping da ake cewa ana yi, to tsakani ga Allah ita shi garin Katsina yana daga cikin wuraren da ba a kidnapping. So jami'an tsaro suna nan suna bibiya. Kwamishinan 'yan sanda ya je har wurin. So muna bibiya, akwai zarge-zarge da yawa da suka biyo baya wanda ya alamu suna nuna mana ba 'yan bindiga barayin daji ba ne ba suka shigo. A watakila mutanen cikin gari ne aka yi haɗe-haɗe aka je aka wannan, amma dai insha Allah bincike na nan muna ta yi, kuma in Allah duk abin da ya faru za a bayyana shi waje.
Wannan dai na zuwa ne yayin da wasu daga cikin ƙananan hukumomi a jihar ta Katsina irin su Safana da Jibiya da Batsari da Ɗan Musa suka cimma wata yarjejeniya da 'yan bindiga don ganin sun kawo ƙarshen hare-haren da ake kai musu, wanda kuma ya yi tasiri wajen kawo raguwar hare-hare da matsalar tsaro ga mazauna yankin. Jihar Katsina dai na daga cikin jihohi a arewa maso yammacin Najeriya da ke fama da matsalar tsaro baya ga makociyarta ta Zamfara da Sokoto da Kebbi. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.